Jama'a masu bibiyar mu da kallon mu a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke tattaunawa da fitattun jarumai masana a ɓangarori da dama na rayuwa da suka shafi masu talent, baiwa a ɓangarori da dama, daga cikin mashahuran mutane, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, wanda a daidai wannan lokaci za ku ji mu da babban baƙo a cikin wannan zaure namu na Babura Hausa TV, wanda ko da yake bari na bar ku ya gabatar muku da kansa, domin an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Ranka ya daɗe, barka da zaure. To masu bibiyar mu da kallon mu za su zo su ji sunanka da kuma ɗan taƙaitaccen tarihi dai daga bakinka.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Da farko sunana Khalifa Action Trending Boy.
To masu bibiyar mu da kallon mu, kun ji Khalifa Action Trending Boy, wanda shi ne za mu tattauna da shi a cikin wannan zaure namu a daidai wannan lokaci. Khalifa, barka da shigowa, da fatan an yi ibada ta sallah lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
Ya aka ji da ɗawainiya da fama da masoya?
Ana ta fama, ana ta ɗawainiya kuwa.
Sunan Trending Boy ba baƙon suna ba ne, suna ne da yake ta yawo a kunnuwan mutane. Sai dai wataƙila da yawa sa ce mun sha jin sunan amma ba mu ga fuskar ba, sai dai ga shi yau sun ga fuskar Trending Boy a Babura Hausa TV. Trending Boy, shin a wane fage aka fi ƙwarewa a rayuwa?
Eh, gaskiya fagen da na fi ƙwarewa, na fi ƙwarewa ɓangaren acting da kuma ɓangaren irin in dai wajen haɗa hoto ne da editing da yanka dai abu dai haka, duk na fi ƙwarewa da irin wannan abu. Duk abin da aka ce na motsi ne, to insha Allah in dai aka zo gurin ina.
Ka ce ko ni ɗin nan yanzu za ka iya sa ni in yi tafiya, in yi rawa, in yi.
Insha Allahu.
Masha Allahu.
In dai wajen juyawa ne da rausayawa, in dai aka zo nan gurin, to an wuce gurin.
To amma da yawa sun san Trending Boy a abin da ya shafi comedian da kuma fim. Shin kana fim ne ko dai ya abin yake?
Eh, ina yin fim. Dan na taɓa yin wani fim ma mai suna Ɗan Taɓara.
Ɗan Taɓara. To an yi taɓarar dai amma.
A sosai ma kuwa.
To kai ne ɗan taɓarar ko dai wani ne?
Eh, ni na fito a jarumin Ɗan Taɓara. Sabida labarin abin da ya shafi
Wato dai shi ɗan taɓara a fim ne kenan.
Eh, a fim.
Ba a gaske ba ne ba.
Ba a gaske ba ne ba.
Ita taɓarar babu ita.
Babu ita a gaske.
Ai ka san masu bibiyar mu kar su ce ai ka iya taɓara. Gara a bambance musu a fim ne.
A gaskiya a cikin fim ne, ba wai a gaske ba ne ba.
To masha Allah. Shi wannan fim na Taɓara, sabon fim ne ko tsohon fim ne?
A gaskiya fim ɗin ya daɗe sosai. Dan zai kai irin shekara 2 haka zuwa 3 ma.
Ya jima. To fim ɗinka ne ko kuma dai na wani?
A fim ɗina ne.
Ok, gaskiya ne. Ka ce kana rubuta fim kenan?
Eh to, lokacin dai mun ɗan fara rubuta da abin ne dai sai a hankali dai gaba ɗaya dai ba dai a ce Ayi nan ayi nan, a taɓa can a taɓa can.
Harkar ayi nan ayi nan. A taɓa can, gaskiya ne. To a yanzu kuma ya harkar take tafiya? Ana cikin harkar fim ɗin ne ko dai an saki dai an dawo comedian ɗin ne?
Gaskiya na ɗan dakata da harkar fim ɗin. Saboda ita harkar dole sai an tsaya an nutsu, an maida hankali akan abin da ake so. In dai ba a bata muhimmanci ba, to abin sai ya zama haka haka.
To daga ji na san masu bibiyar mu ba sa kasa tambaya cewa an fuskanci ƙalubale ba a cikin wannan harka.
Gaskiya an fuskanci ƙalubale kala kala ma kuwa. Dan ba zan taɓa mantawa ba, sai da aka gama ɗaukar fim ɗin, aka gama komai, aka zo gurin editing, kawai sai aka ga babu murya.
An ɗau hoto kawai an gama ɗaukar hoto.
An gama komai, Kawai sai da aka ga komai aka zo aka ga murya babu ita ma gaba ɗaya.
La ilaha La ilaha illallah, la ilaha Aikin ya tashi kenan.
Wallahi tallahi. Wallahi aiki ya tashi, sai asara aiki aka yi.
Kai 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 kai. To kuma ya kuka yi da wannan fim? An sake ɗauka ne ko kuma dai an haƙura da shi gaba ɗaya?
Gaskiya wannan lokacin haƙura aka yi da shi, saboda a lokacin lokacin da aka yi da waye.
Saboda yanayin ɓata lokaci da aka yi, wataƙila a ce in za a koma a tattaro jaruman ma abin zai
Ba lallai wani ma ya dawo ba gaskiya, don wata ma ba ma a garin take ba.
An ta gama abin da ta
Ba za ta fiye dan wata ma tun daga Nijar ta zo wannan aikin.
Kai, wannan abu akwai ciwo.
Wallahi tallahi.
To a bayan wannan kuma sai wane irin ƙalubale aka ƙara fuskanta a wataƙila ba a ce a iya shi wannan fim ɗin ba, a iya ce a cikin wannan zagaye na industry wajen mu'amala da mutane da kuma nasarori da aka samu ƙalubale kafin cimma su.
Gaskiya an samu nasarori da dama. Dan har yadda ta kai ta kawo ma ni ne wanda ni in na zo wucewa ake cewa ga wane nan ya zo wucewa, ni kaina farin ciki nake in na ji an ce ga wane nan ya zo wucewa.
Wato ɗaukaka ta riga ta shiga jiki.
Trending boy ɗin ya tabbata kenan.
Ya tabbata.
Wato an yi trending ɗin kenan.
Gaskiya ne.
Wataƙila mu ma a ce mu ma za mu yi trending kenan. To yaushe ita Babura Hausa TV za a sa ta yi trending ne?
Insha Allah nan ba da ɓata lokaci ba, insha Allah Babura Hausa TV insha Allah ita ta za ta ɗaukaka insha Allah.
Wato kuna nan kun shirya. To masu bibiyar mu da kallon mu, kun ji dai a tashar ku ta Babura Hausa TV, a Trending Boy yana yi muku albishir cewa za ta yi trending. To wataƙila yau ko gobe ko dai mu jira.
Insha Allah, a dage da addu'a.
To Allahumma amin, Allah ya amsa mana. To a baya ga wannan nasara da aka samu, wanda ba ƙaramin nasara ba ne in ka wuce a ce ga wane nan, har ma wani za ka ga cewa so yake ya ganka ko kuma ya magana da kai ko kuma a ce ya alaƙantu da kai. Bayan wannan layi na industry, akwai wani layin da aka kama a rayuwa ko ko dai nan aka ba wa ƙarfi?
Gaskiya dai ai sana'a ba ɗaya na riƙe ta ba. Na zo ina caji, sannan na zo nake DJ.
A'a. Oh, kana DJ?
Har DJ ina yi.
Masha Allah.
Ai sana'a ban bar ta guda ɗaya ba, saboda aka tsaya a guri ɗayan nan sai a
Sana'a goma maganin mai gasa kenan.
Eh, sana'a goma maganin mai
Ka san an ce wai himma ba ta ga rago.
Gaskiya ne.
Ita kuma aka ce wai arziki baya son mai bacci.
Wannan haka yake.
Ka ce kai dai baka shiga wancan layin ba.
Ko ɗaya ban shiga ba.
To masha Allah. To wataƙila kaga karen mu yayo kamu kenan. Barka da sallar mu da barka da juma'ar mu, kaga wataƙila ma har da ni da masu kallo kenan.
Eh, gaskiya ne.
To shikenan. Wato to a masu bibiyar mu da kallon mu, kun ji dai ba ni na faɗa ba, amma dai akwai barka da sallar ku a wajen Trending Boy. Ban sani ba sa ajiye account number a comment section ne ko dai za su zo har gida ne?
A'a.
Dan ni dai nawa ina ga dai ba dai sai an gani a kyamara ba.
A ba sai kowa ya gani ba, ai ni da kai ne wannan kawai.
To Allah ya yi wa rayuwa albarka.
Amin.
A Trending Boy, a yanzu sunanka ya fara tafiya. Wataƙila a ce ka tara masoya.
Gaskiya ne.
Oh, kuma a wata fuskar ba a kasa cewa ka tara maƙiya ba. Akwai maƙiyan ko ko dai masoyan ne?
Ai akwai maƙiya da yawa.
Wato hannun hagu da hannun dama.
Ai maƙiyan ma su ma suna ɗan yawa, masoyan ma suna da yawa.
A'a.
Ai duka kowanne an haɗa, ba wanda ba a haɗa ba.
To wanne ne suka fi yawa?
Ai ba zan ce ma ga wanda ya fi yawa, ba zan ce ma ga wanda ya fi yawa.
A'a, ai dole za a samu cewa ga inda aka fi rinjaya, masoyan ne ko maƙiyan ne.
To ne. So tari
Duk da cewa su ka san wasu suna tsoron maƙiya, amma da yawa a wasu lokutan maƙiya nasara ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda tarin maƙiya da jifa da za a riƙa ta kai ma ana kawo ma sara, sai ga cewa kamar yadda Hausawa suke cewa wai hassada ga mai rabo taki ce.
Taki, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana saran ka kana ƙara tafiya ne.
Gaskiya ne.
To kaga a su kansu ma maƙiyan abun buƙatar su zauna a tare da kai ne kenan.
Gaskiya ne.
To masha Allah. A su ko ɓangaren masoya fa?
Eh, gaskiya muna da masoya sosai.
Gaskiya ne.
Sabida in har zan yi posting ɗin abu ko za mu ɗora abu, insha Allah masoyan namu suna bibiya don su ga wani abu kalar abu muka ɗora, don su ga meye.
Ka gani ma wato za a yi mun hoto kenan a ɗora, ni ma in yi trending kenan ko? Eh, sai in zama junior trending boy.
Junior trending, gaskiya ne.
To a gurguje, wannan saƙo kuma za ka isar ga masoyanka ko kuma wani muhimmin saƙo da ka zo?
To, abin da zan faɗa ga masoyana kuma da kowa da kowa ma al'ummar musulmi, kar ka ga mutum yana abu kowane kala ne ka dinga ƙyamatarsa. Duk abin da ka ga mutum yana yi, in ba za ka mai addu'a ba, to kawai ka kalle sa.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai fatan abin da zan gaya kenan. Abin da zan gaya kenan.
To masha Allah. A duba da wannan, duka duka ma iya gimtse tabarmar shirin namu a daidai wannan lokaci. Sai dai kuma ban sani ba ko kana da wani muhimmin saƙo da kake son isarwa duniya a cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa a wannan tasha ta Babura Hausa TV.
Eh to, dangane da fannin dai sana'a ta DJ, tunda ita ma dai ban barta ba gaskiya.
Gaskiya ne, wanda wataƙila a ce musamman ka san yanzu da ake lokuta na shagulgula, Biki, suna, tarurruka na siyasa da kuma a wasu abubuwa wanda dole ana buƙatar masu DJ ko wanda za su ba da kayan sauti a yi magana a naɗi murya, ko kuma wanda za su ɗan sa kiɗa a ɗan samu natsuwa masu ɗan taushi.
Shagulgula, bukukuwa ba. Ita sana'ar DJ sana'a ce, sai dai mutum bai ɗauke ta sana'a ba. Sai ka ji ana cewa wai masu DJ nan duk 'yan iska ne.
A'a, A ce a yi kuɗin goro, a ce gaba ɗaya abu an ɓata shi.
Kuma idan mutum ka ga ya zama ɗan iska, to shi ya mai da kanshi ɗan iska.
Gaskiya ne wannan.
To a sana'ar DJ yawancin mutanen mu gaskiya wasu suke ɓata wasu. Sai ka ji ana ai ba sa sallah, ba sa kaza. Idan suka je kawai kiɗa suke kunna. To so tari gaskiya wasu ne ba sa yi. Amma ni idan har muka je, kafin ma mu fara zuba kayan, in dai lokacin sallah Yauwa, ƙa'idar aikin mu kenan.
A ƙa'idar naka aiki.
In dai har lokacin sallah yayi, sai mun je mun yi sallah tukuna, sai mu ɗora aiki.
Za a kashe a je a yi sallah. Kuma wanda wataƙila ba a ce kai kaɗai ne mai wannan tsarin ba, akwai ƴan uwanka masu harkar wanda su ma suna da wannan tsarin.
Su ma suna da wannan.
Kaga in har akwai wannan, ai babu adalci a yi kuɗin goro a ce masu DJ ƴan iska ne ko kuma ba sa sallah.
Gaskiya ne.
To amma wane irin ƙalubale ne wannan harka taku ta DJ ta fi fuskanta?
A gaskiya na fuskanci ƙalubale kala kala. Ai ba ma wannan ba, sai ka je tashi neman auren yarinya, zaka je gidan su yarinya, an gama komai, magana an zo magana aure, za a ce ai ɗan DJ ne, ɗan iska ne, kar ku bashi yarinyar nan.
Wai sai a hana mutum aure saboda yana sana'ar DJ?
Wallahi saboda sana'ar DJ ne kaza, ai ɗan iska ne. In ma ya auri ƴar bai san ya za a ciyar da ita ba. Wallahi tallahi.
To ya mutumin da yake da sana'a a ce bai san yadda zai ciyar da yarinya ba?
Ni ma dai abin da gani kuma, in dai mutum ya riƙe sana'arsa da muhimmanci, to in dai sana'a ce ka riƙe da muhimmanci, to in Allah ya yarda duk matakin da kake so ka kai sai ka kai.
Wato kun yanzu kenan iyaye da yawa suna kallon cewa ba za su iya ɗaukan ƴarsu su baiwa mai sana'ar DJ ba.
Eh, gaskiya.
Wanda kaga to ai meye aibin ɗan DJ?
To ni ma dai abin da na gani dai ban gani ba.
To ai ku za mu tambaya tunda ku ne masu DJ ɗin ko?
To abin da yake faruwa gaskiya, na inda na gaya ma a baya, wasu ne suke ɓata wasu. Ko suna shiga wadda bata kamata ba.
Yawwa, to ai shine sai mu ji menene shin ku da kuke tare da kuke wannan sana'a, akwai wani abu da ake zargin ku da yi wanda kuke aikatawa, ko a ce wasun ku suke aikatawa?
ko kuma Gaskiya akwai.
Kamar me kenan?
Kamar yanzu misali, idan za a yi irin za a shigo fili za a yi rawa, kaga ya kamata a ce a daina cakuɗeɗeniya maza da mata ana yin wannan rawar. Sai a ringa rawar da bai kamata ba. Ko idan irin an sa akwai wata waƙa da ake sa irin mamin haka, in an sa irin mamin haka, in za a yi rawa mutum mace da yarinya haka. To akwai irin abun da ake aikatawa wasu masu DJ suke yi wanda bai kamata su dinga yi ba.
Kaga kamar irin maganganun da ake faɗa kenan gaskiya ne, a ce a gurin DJ an haɗa maza da mata ana ta taɓa juna ko ana wasu abubuwa wanda bai kamata ba, ana ɓata tarbiyya. Kenan wannan zargin da ake dai gaskiya ne ko dai abin yake?
Eh, to ai wasu ne suke ɓata wasu kamar yadda na gaya ma a baya.
Eh, duk da haka ai muna fahimta mu da masu bibiya wasu ne suke ɓata wasu, amma zargin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya.
Wasun suna yi ko ba sa yi?
Gaskiya wasu na yi, gaskiya ne.
Gaskiya ne. To amma duk da cewa wannan shine babban abun da wataƙila in an dube shi a iya cewa shine abun da yasa iyaye kan alaƙanta mai neman auren ƴarsu in ya kasance mai DJ da wannan matsalar, ba su bashi aure ba.
Gaskiya ne.
Wanda kaga wannan matsala ce wanda ya kamata a ce masu DJ su haɗu su samar wa kansu wani tsari, wanda duk da na san cewa ba za ku rasa ƙungiya ba.
Ai ita ƙungiyar nan bata da wani amfani. Ai kowa idan yanzu misali wane ya zo Wallahi bata da amfani.
To amma a ce ƙungiya ba amfani. Ƙungiya ai ana kafa ƙungiya ne saboda cimma wata manufa, kuma za ka ga cewa an tsara ta akan manufofi masu kyau wanda ake so a cimma. Ai ba a ce ba da ko dai ƙungiyar ta yi dai wani abu ne wanda har ka fusata haka.
Akwai lokacin da aka fara kama masu kiɗa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To abin da ya kamata a yi, shugaban ƙungiya ne ya kamata a ce ya zo ya
A ƙungiyance a ce an shiga an jagoranci abun nan, a bibiye shi, mai laifi a nuna kuskurensa, mara laifi a fito da shi, wanda ita ƙungiya ba ta yi wannan ba.
Wannan ba. To amma abin da ya kamata sai abin da ya kasance sai ya zamana kawai sai dai mutum shi ya je ya fidda kayansa ko kuma ya ciro kansa. A ƙungiya ba ta da wani amfani kenan.
A to kaga to amma ni to shikenan dai, wanda duk da an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, amma da sai in riƙa ganin cewa bai kamata a ce ƙungiya ba ta da amfani. Wataƙila idan tana da wani gazawa, tunda muna tattaunawa ne a nan abin da ya shafi duniya za ta kalla, wataƙila su wakilan wannan ƙungiyar da mabiyan suna iya gani, wanda in kai kira a gare su wataƙila su ji wannan kiran kuma su dawo a zauna a gyara wannan matsala.
To ai ni fata na da za a zauna, da za su zauna a zauna a su ji kiran, su ji wannan maganar tawa da na faɗa, a zauna a daidaita, a dinga yin duk abin da ya kamata, duk wani abu da ake na ba daidai ba a dinga gyarawa. Da za su ji, ni fata na kenan.
Gaskiya ne.
To amma sai dai ɗin ba lallai ne su gyara ɗin ba.
Eh, ai baka cirewa mutum tsammani ba, a duba da cewa shi wanda yake kuskure kullum fata ake ya gyara.
Gaskiya ne.
So kaga in har akwai haka, a kamata a ce ita ƙungiyar ku ta masu aikin DJ masu sana'ar DJ su samar da daidaitaccen tsari a wajen gudanar da wannan sana'a da wajen arranging ɗin wanda suke zuwa audience kenan, suke kallon wannan DJ da ake gabatarwa. Wannan batu na cakuɗeɗeniya da ake a ce duk an kawar da wannan matsalar.
Gaskiya ne.
So wane irin kira ya kamata ka yi wa ita ƙungiya domin a dubi wannan lamari a gyara shi?
Gaskiya ina kira ga ƙungiya ta zo ta shiga sosai don ta gyara wannan tafiya tamu ta wannan sana'a ta DJ. Saboda in ba haka ba, nan gaba ma sana'ar tamu ma za a daina yin ta gaba ɗaya in dai ba a tsaya an gyara ba.
Gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya sa kiran naka ya kai ga inda ya kamata ya je, kuma Allah ya sa a samu biyan buƙata, a ce su zauna su duba su gyara. Wanda mu kanmu muna muku fatan Allah ya sa a samu daidaiton tsari, domin tabbas sana'ar DJ a yanzu ba sana'a bace wacce ya kamata a raina, domin babu wani abu da za a ce wai lalatacce ne wannan abun, sai dai a samu wasu gurɓatattu a cikinsa. To amma in akwai wannan gurɓatattu, ba fa za a rasa na Allah wanda suke nagartattu a ciki ba. To ya kamata ce nagartattun kada su bari ɓatattun su yi yawa su rinjaye su, su nagartattun su rinjayi wanda suke ba nagartattu ba, sai a gyara harkar, sai a tafi da ita. Tunda za ka cewa duk inda za a yi taron mutane ana da buƙatar mai DJ wanda zai kawo kayan da zai riƙa isar da sautin nan kunnuwan waɗanda ake so su saurara. Kaga ba za a soki sana'ar DJ a ce gaba ɗayanta ba ta da kyau ko kuma a ɗauke ta a yi watsi da ita ba. A'a, sai dai a nemi hanyar da ya kamata a inganta ta. To ala ayyi halin dai muna fata Ubangiji Allah ya sa wannan kira ya je ga inda ya kamata kuma a samu abin da ake fata na gyara. To Trending Boy, ba mu sani ba ko kana da wani kira, duba da cewa na ga lokaci yana hararar mu, lokacin da aka ɗaukar wa shirin yana nema ya ƙare.
Ina kira ga masoya na.
Ko ka rasa ma me zaka ce musu? Wataƙila saƙonnin ne da yawa da kiraye-kiraye.
Gaskiya saƙonnin da yawa gaskiya.
Ko kuma kai ma kana ɗaya daga cikin masu ra'ayin nan, kana gudun kar ka ce wani abu wasu su ce ka yi musu laifi. Shine gara ka yi ja shiru kawai, ka yi shiru kenan.
Eh, gaskiya ne, ya kamata dai shiru dai.
To Shikenan.
Kar na faɗi
Sa haɗu a pejin ka kenan.
Eh, sa haɗu a feji na.
To shikenan. To su ko baƙi masu wanda wataƙila suna ta jin Trending Boy, Trending Boy, amma ba sa bibiyar ka. Wanda ya kamata sai ka gaya musu shafin ka inda za su bibiye ka.
To shikenan.
Wataƙila tunda kaga da masu neman su ɗauke ka a DJ, tunda za su ce kana da tsari mai kyau a aikin ka, ba a samun wannan cakuɗeɗeniya, ba a samun wannan ƙalubale, wanda da yawa ku ake nema, wai sai su ce ma sun rasa. To kaga dai ga guda ɗaya ni ma mun kawo muku a Babura Hausa TV. Duk wanda yake buƙatar DJ mai tsatsen DJ, DJ mai tsafta, to sai a nemi Trending Boy, wanda yana ɗaya daga cikin masu gabatar da aikinsu na sana'ar DJ a cikin tsafta ba tare da wannan cakuɗeɗeniya ba. To a wane shafi ya kamata a ce an bibiya, wane suna ne shafin ka?
A shafi na mai suna Khalifa Action Trending Boy. Insha Allah.
Khalifa Action Trending Boy.
Insha Allah, insha Allah a nan za su.
Akwai a YouTube, a TikTok, a Facebook, Instagram, ko ina.
Akwai a YouTube, duka, duka, ba inda Ko ina akwai.
Duk inda aka kira ka.
Eh, ko ina akwai.
In an yi comment kuma za ka yi reply.
Insha Allah zan yi reply.
To masha Allah. A masu bibiyar mu da kallon mu duka duka, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tamu tare da Khalifa Action Boy, wato Trending Boy. A ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shafi namu, a wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar mu da take kan YouTube da TikTok. A ku ci gaba da bibiyar mu tare da ajiye mana ra'ayoyinku akan dukkan tattaunawar da muke yi, kai har ma da irin jaruman da kuke so mu gayyato muku ta cikin wannan shiri. Ina naku ɗan Malam Babura da nake jagoranta a koda yaushe. A bisalam. A Action Boy, sai a yi sallama da masu bibiyar mu.
Bisalam.